Namiji buhun ƙaya, namiji ƙanin ajali, sabis ɗin waya ya fi ka garanti. Waɗannan karin magana dama akwai su a ƙasar Hausa, amma ba a cika jin su a shafukan sada zumunta ba. Sai bayan da rahotanni suka nuna alamun wata matsala tsakanin Seaman Abbas, tsohon jami'in sojin Najeriya, da matarsa Usaina, wanda a kwanakin baya ta yi yekuwar nema masa agaji. Wannan batu na Seaman Abbas da matarsa ya janyo tururuwan karin magana tsakanin mata da maza, inda wasu matan ke cewa namiji ba ɗan goyo ba ne, wasu kuma na cewa sabis ɗin MTN ya fi shi garanti. To amma fa su ma mata ba a bar su haka ba, yayin da wasu mazan suka mayar musu da martani, inda suke cewa mata kamar zuma ne, sai da wuta. Masanin zamantakewa Dr. Sama'ila Ɗangali daga jihar Katsina a Najeriya ya ce, tushen matsalar na tasowa ne daga rashin haƙuri da kawar da kai ga matsalolin da ke tasowa a zamantakewar ma'aurata, wanda sautari rashin haƙuri ke kawo cikas ga zamantakewar. Ya ƙara da cewa ya kamata maza su fahimci cewa matsi baya sa ka fahimci iyalinka, sai dai ka samu matsalar fahimta da su. Mata kuma a kullum ya kamata su riƙa ba wa mazajensu girmansu tare da buɗe masu zahirin gaskiya akan komai don inganta yarda da ƙauna a tsakaninsu. Sa'an nan ya yi kira ga mata da mazan wannan zamani su yi ƙoƙarin sulhunta matsalolinsu da na iyalansu a cikin gida ba tare da ya fita waje ba. Ku mai za ku ce game da wannan kalamai da mata ke yi akan wannan dambarwa ta ma'auratan? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa.